الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau muna 6 ga watan 8 a wato 2026. A ko shakka babu, wata tambaya ce za mu yi ta ga wato Titibiri Jakin Arna. Tambayan nan kuma za mu saka muryarsa ne a ji yanda ya ba da fatawa ba aya Allah akan abin da ya shafi sallar Juma'a. Ya ce ko kai kaɗai ne tallin tal, to sai ka yi huɗubar Juma'a, ka yi sallar Juma'a, ba kamar yanda sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam ba ta tanadar, ba kamar haka ba ne. A wajen Titibiri Jakin Arna, ko shakka babu sallar Juma'a ko kai kaɗai ne ya ce za ka yi. To kuma za mu kunna muryar sa mu ji hujjar shi da yake gani ko ya faɗa wacce wato ya faɗa akan makalama malam Kamaluddin. Ko da ke kunna murya a ji ko? Ya kamata a ce na kunna muryar an ji ne zamanto an wannan. Bari a ji muryar tasa sai mu bashi amsa da Qur'anin, za mu bashi amsa malam. Na maganar tasa.
Aya tana nuna maka kenan, wannan aya tana nuna maka sallar Juma'a ko da kai kaɗai ne talin tal da aka ce wa tarakuka, kai annabi, ba a ce wa tarakukum aka kawo shi wa jami'i ba. Yana nuna ko kai kaɗai ne zaka yi ta. Saboda haka
In an fahimci abin da ya faɗa, yana cewa ya ɗauko aya take cikin sura 62 aya ta 11 ta ƙarshe. Sura 62 da ma aya ta 11 ce, suratul Juma'a. Sai ya ɗauko wa tarakuka Sai ya ɗauko ta, ya ce don haka ya ɗauki wannan dalilin na huɗubar ma'aiki alaihi salatu wassalam, sai ya ce ko kai kaɗai ne za ka yi sallah.
Qa'ima.
Bari mu sake jin sosai sai a bashi amsa da Qur'ani.
Baya halatta. Kenan wannan aya tana nuna maka sallar Juma'a ko da kai kaɗai ne talin tal da aka ce wa tarakuka, kai annabi, ba a ce wa tarakukum aka kawo shi wa jami'i.
Ya ce ba a ce wa tarkukum ba. Yanzu Qur'anin yake ma gyara, wato in kukum ne to shine za a sallar Juma'a dole sai tare za ku. Za mu baka amsa da Qur'anin, ku ci gaba da sauraron sa.
Na'am.
Yana nuna ko kai kaɗai ne zaka yi ta. Saboda haka baya halatta ka tafi haka kawai ka ware ka je kai kaɗai ka yi Juma'a, alhali kana da dama ga masallaci ko kuma kana kan hanya kana wuce masallatai, kawai ka ki tsayawa kai sallah cikin jama'a. Tunda Allah ce warka umar raki, ku sallah tare da masu sallah. Kenan abin da ake so.
Kaga ko anan a ƙarshe ma yawa kansa raddi, tunda an ce warka'u ma'ar raki ne, ku sallah tare da masalla. To sai mu dawo kan maganarsa. Da ya fahimci farkon ayar, da ya fahimci aya ta bayan bayan wannan rabin shafin, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati aka ce. Wannan jimla ta Juma'a, an san cewa me kalmar Juma'a take nufi da aka ce ya ku waɗanda suka yi imani. Tun a farkon ayar ba a kira mutum ɗaya ba, a'a, amanu aka kirawo. Amma da ya tashi ya ɗauko tarkuka ƙa'ima, ya ɗauko ta iya ita kaɗai maimakon ya haɗo ta da wannan juma'a, wannan ayar ta farko ta bayan biyun wannan.
Na'am.
Kalmar Juma'a, malami, take nufi shine taruwa ko haɗuwa. Ba kalma ce mufradi mufrada ba. Kalma ce jam'i wanda gaba ɗayanta aka ce jama'a, wato kamar a ce yana tattarawa ko? Idan aka ce ya jima'u, Yana tattarawa ko?
Yana tattara.
In aka ce me? Jam'u, taro ko haɗuwa ko? In aka ce Juma'a kuma ana nufin ranar Juma'a, ma'anar ranar haɗuwar al'ummar musulmi da za su yi Juma'a.
Na'am. Wato da idan malam ana yin ta daban-daban. To yau rana ce wacce za a haɗu.
Yawwa.
a yi ta a waje ɗaya.
Allah saka alkhairi. To don haka wannan ayaye, malam, yanda yake wa hadisai haka yi wa ayaye. To tambayan mu a nan, a cikin wannan ayar ta nuna ranar kacokam rana ce ta tattaruwar mutane. To malam, in muka ɗauko kuma aya ta 11 da ya kawo aya ƙarshe, wata raƙuƙa ƙa'ima.
Na'am.
Wannan ayar tana nufin wa shi ya ce ba a ce wa tarkukun ba. Sai ya ce ko kai kaɗai ne za ka yi Juma'a.
Kaga mutum ɗaya kenan.
To na farko dai bari mu tambaya, yanzu in kai kaɗai ne jakin arna, sai ka je yanzu kawai ka samu gari ko kana cikin tafiya cikin daji, kenan zaka kirawo sallah a dajin, sannan zaka zo kai huɗu ba kai kaɗai kamar aljani, sannan zaka zo bayan ka yi wannan Ka zo kai yadda da ake yi cikin wannan, ka kira, ai sai ka kira sallah ma.
A cikin Ka kira sallah.
Bayan ka kira tunda Allah ya ce ya ayyuhallazina idza nudiya lis salati wa idza nadaytum ila salati, kenan zaka kira sallah kuma bi kira bi ake yi a sunna.
Na'am.
To sai kai kira bi nan kai kadai, sannan ka zo kai ka zo ba ta dai kama malam ya zo ya kudu ba.
Eh.
A huɗu ban ma tilawa za ka yi ko me za ka faɗa? Ita kanta da aka ce tarko kai ma ai a faɗi mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta ya Qur'ani ko?
Na'am.
To sannan ka zo kai sallah da ake ta juma'a, haka zaka kenan jakin arna sai a ce ka tafi ka hauka ci.
Ya shi ya awo bata ma kenan.
Ka gani? To sai ɗauko wata rakuka, wannan ka ɗin tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan. Sannan wani gurin kuma tana a wata ma'anar kuma tana nuna in manzon Allah baya nan, duk wanda zai yi hutuba ko taron mutane nawa ne a wannan yawmil juma'a din, to mutum ɗaya ne zai yi hutuba, ba dukan ku ba. Titibiri jakin arna, in baka san ma'ana ayar ba, ba tana nufin ranar juma'a kai kadai sai ka yi juma'a ba. A ka'idar sunna da baka so a faɗa, hadisan manzo Allah sallama, a hadisin in ban manta ba Abdullahi bin Mas'ud ya nuna cewa in ka rasa sallar juma'a a jam'i to za ka yi raka'a huɗu ne. Mu bi muke yi idan jam'i ka samu na juma'a, in ka samu ɗaya za ka ci ko ɗaya. Amma ƴan ƙalaƙata wasu malam suna yin raka'o'i biyun wanda ba inda Qur'ani ya ce ranar juma'a ka yi biyu, ranar da ba juma'a ba kai azhar kai raka'a huɗu. Wannan a sunna ne. To ƴan ƙalaƙata sun samu rabuwar kai a nan. Wasu malam suna yin biyun, wasu kuma su ce su yi huɗu, ba sa raba. Amma in suna cikin al'umma suna yin taqiya sai su yi biyun, amma wasu su huɗu suke, wasu kuma suka ce kawai ba ma juma'a, ba ma wata juma'a, kawai sallah yadda ake ta kawai haka ba wani, kawai ranar juma'a Allah ya faɗi kawai sunan ranar ne.
Kaga wannan ai ba addini suke ba.
Kaga ba addini suke So da haka babu wata aya a Qur'ani da ta nuna ranar juma'a in kai kaɗai ne sai ka yi kiran sallah, sai ka zo ka kiran sallah na ɗaya, kayi na biyu, kayi huɗu ba kai kaɗai kamar aljani, sannan kuma ka zo kai sallar juma'a raka'a biyu.
Ba addini suke ba.
Wannan baka isa ka fito da wannan ayar ba.
In yi huɗuba ta larabci sai ya zauna.
Ka gani? In kai huɗu ba larabci ta ɗaya ta biyu, yawa malam na tuna mun.
Sai ya zauna, eh.
Sai ya zauna sannan ya taso ya tausa.
Sai tayi.
Ka gani?
Sai ya
Ita kanta a tashi a yi ta da larabci ko a yi da Hausa, duk a ina sai ka kawo ta Qur'ani.
Yawwa, Qur'ani a ina wata aya ce ta zo?
Kawo ta. To da haka mu tambayin mu a nan, wa tarakuka qa'ima da Allah ya ce, wannan ayar a ina ta fassara maka cewa ko kai kaɗai ne yayi kai sallar juma'a ɗayan ɗayan ka kai kaɗai, kai huɗu ba kai kaɗai, ka zo ka kiran sallah na farko da na biyu, sannan ka zo kai huɗu ba, sannan kuma ka zo ka ja kanka sallah kai kaɗai. Kana Allah akwai kana yin kuma ladanci, ina ai kuma haka kuke yi. Kaga malam bai da wannan amsa. Bai isa ya rusko wannan amsa ba.
Ba shi da wannan amsa. Ai, ba shi da ita. Ba shi da ita.
Wallahi abin ya ban mamaki.
Kuma kaga malam, duk wanda ya aikata wannan abin ba zai ce ya addini ba.
Ba sai ya ji addini ba. Da haka sunna da kake mana kazafi da sharri a hadisi, ayan ma yanzu malam gata ya cuce ta.
Kai kiran sallah, kai huɗuba, ka zo ka yi ladanci, kai sallah.
Saboda Allah ta yi ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati
Idza nudiya min yawmil juma'a fas'au.
Kaga ranar juma'a ranar haɗuwa, ranar tattaruwa, ba mutum ɗaya ba. Wata raƙuƙa ka'ima kuma tana nufin duk ɗimbin wannan al'umman malami ɗaya ne, limami ɗaya ne zai huɗuba juma'a.
Na'am.
Daga cikin huɗub da ake yi, limami huɗuba ɗaya shi kaɗai zai huɗuba. In an samu shakwa ne, shakwa ne, shakwa ne, to limami ɗaya za a yi.
Na ɗaya.
Shi yasa wannan kafin ɗin da take nuna manzon Allah a nan, to kuma a wani gefen tana nuna duk wani wanda zai zo ya huɗubar juma'a a cikin malamai, ko sun kai malamai 1000 a masallacin, to limami ɗaya ne zai yi. Jakin arna, ka ji abin da aya take nufi.
Titi uri jakin
Jakin arna. Yasa wallahi malam na yi mamakin wannan magana ta sanar ji.
Na'am.
So dan haka yanzu tambayar da muke yi, ka nemo ayar da wata rukuka ma ba tana nufin ka zo kai sallar juma'a kai kaɗai ba. In kuma wata aya ka gani ta fasara, ga mana aya. In ma wani hadisi ne ya faɗa, ɗauko hadisin ka nuna ma duniya, ka ce wannan hadisin ya nuna sallar juma'a kai kaɗai ma za ka yi sallar juma'a. Mu a hadisi abin da ya tabbata, hadisin Abdullahi bin Mas'ud in ban manta ba ko waninsa, ya nuna cewa in ka rasa sallar juma'a a jam'i za ka yi azhar ne raka'a huɗu.
Wannan haka
Amma idan ya zamanto cikin jam'i ne za ka yi, to za ka yi wannan sallar ne raka'a biyu. In ka samu ɗaya ka ciko.
Tabbas.
Ka gani?
Haka ne.
To amma malam ƴan ƙalaƙata ƴan ɗafe ba su ka san ƴan shakkaku ne. Duk abin da sun ƙi jinin a ce ma'aiki ya ce. Su damuwarsu da baƙin cikin su a ce ma'aiki alaihi salatu ya ce kaza. Su annabi a wajen su bai isa ya ce komai a cikin addinin musulunci ba.
Haka duk wanda bai yarda da hakan ba
Amma titibiri yanzu a iya wannan karatun da ya ce yana yi na tafsirinsa, baka isa ka faɗi iya hadisan da ya kirkira nasa ba wallahi.
A baka kirkira.
Baka isa ba. Wallahi malam, sharrance sharrance ko da kazafe kazafe an wa annabawa. Annabi Yaqubu ya ce tare ƴaƴansa da yawa ta sa ya samu matsala a gidansa. Annabi Yusuf kai, annabi Yaquba.
Annabi Yaqub.
Baban sa Annabi Yusuf.
In ji shi wannan.
Eh, ruwan Zamzam ya karyata magana Annabi, ya ce baya magani, da haka da yana magani ba za a yi asibiti a Makka ba.
Ga jifan shaɗan ma.
Eh, jamra ai Jefa shedan Hausa ne, amma jamra ya yake cewa ɗan tsakunkuna shi ma anan yayi kwambale.
Yace kai ma ne. Wacce za ka Wata za ka jefa abin ba ka gani.
Ka gani?
Ko kai ma mahaukaci mahaukaci.
To in haka ne In haka ne kenan abubuwa da dama ba za ka yi su ba.
Ba za ka yi su ba.
Ba za ka yi su ba. Ba za ka yi su ba.
In dai sai abin da ka gan shi ne.
In dai sai abin da ya gani ne a Qur'ani ma dai ka jefar da shi.
Sai ka jefar da shi.
Ka gani?
Kawai mu aikin mu mu je mu
Mai aiki samina wa tsala. Ka gani? Alladhina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila.
ila Allah wa rasul.
Sura 4 aya 59.
Na'am.
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ka gani? Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Ka gani?
Wa man tawalla.
So dan haka mu duk wanda yake aiki da Alqur'ani da hadisi shine cikakken mabiyin Alqur'ani.
Shine musulmi.
So dan haka ba ma son malam bidiyon sai yayi tsayi. Dan haka ina ganin anan za mu dakata.
Na'am malam.
Dan haka anan muke dakatawa, yan uwa, a yaɗa bidiyon nan, sannan kuma Titibiri jakin arna in ya isa irin wannan, inda zai yi abun Qur'ani ne, inda ya isa ya zo yi wannan abun gaban mu, ya in bai kwashi hannunsa a hannun kashinsa a hannu Ba zai iya ba wallahi.
Ai ba zai iya ba.
Shi yasa muƙabala ko da waye, in dai an ce wannan mabiyin Qur'ani da hadisi ne, wallahi malam in dai ba zai iya da ya tattauna da shi.
Wallahi sai sun je
Yanzu ka duba wannan ayan da ya zo bata ta.
Bai ma fahimci larabcin ba ma.
Ba fahimci larabcin ba. Da haka kalmar juma'a kanta ka ba mu amsa, mufradi ne ko jam'i? Magana kuma da ka faɗo a aljihunka ka ɗauko ta, ba a aya Allah ba. Wata ruwa kai ma ba inda ta ce wai mutum ya sallar juma'a shi kadai.
Ba ka da asali.
Malam, anan zamu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.